Masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Abubakar. Barkanku da sake kasancewa da ni a wannan tasha mai albarka kuma a wannan waje mai albarka. Insha Allah a yau za mu yi magana ne akan masu yi wa 'yan uwansu girman kai idan Allah ya wadata su da arziki. Talauci da tawadu'u ya fi dukiya da ɗagawa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune da sahabbansa. Sai ga wani talaka nan tukuf sanye da tsofaffin tufafi, gefen tufafin a yayyage, wani guri ma har a ƙuƙƙulle. Dama a ƙa'ida yadda ake zama a fadar ma'aiki ba a nuna wariya ko bambanci, duk wanda ya riga zuwa zai zaɓa inda ya masa ne kawai ya zauna. Idan ka zo kuma daga baya ne za ka zauna a inda kake so, ko da kusa da waye kuwa. Ba a nuna bambanci tsakanin attajirai da talakawa. Wannan talakan da ya zo, kasancewar ya ga babu wani waje sai kusa da wannan attajirin, sai ya tafi da niyyar ya je ya zauna kusa da wannan attajirin. Bai umarci da wani ya matsa kusa da wannan attajirin shi ya zauna ba. Ganin attajirin nan wannan talakan ya zo yana shirin ku zauna kusa da shi, sai ya miƙe ya ja babban rigansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ganin abin da wannan attajirin yayi, sai ya duba wannan talakan ya ga bai ji daɗin abin da wannan attajirin ya masa ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan attajirin, "Ka tashi ne ka ja babban riganka saboda kai ya goga maka talaucin da ke jikinsa?" Sai mu attajirin na ce, "A'a ya Rasulillah." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "To me? Ni na ga tufafin jikinsa ba ƙazanta bane ko wani abu a jiki." Ya ce ma manzon Allah, "Ya Rasulillah, zan roƙi gafaransa da ta hanyar bashi rabin dukiyana." Da wannan talakan ya ji wannan abin da wannan attajirin ya ce, sai ya ce, "Ni ba na son dukiya." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masa, "To me yasa baka son dukiya?" Sai ya ce, "Ba na son dukiya ne saboda kan na rinka ma 'yan uwana girman kai da ɗagawa kamar yanda wannan ɗan uwan nawa ya min." To kun gani yan uwa, idan Allah ya wadata ka kana ganin kafi wani, bai kamata ka rinka nuna girman kai ba. Kai da shi duka Allah subhanahu wata'ala ne ya halicce mu gabaki ɗaya mu. Allah ne ya halicce mu kuma shi ya azurta mu muka fi wasu da wannan dukiyar. Bai kamata mu taka su ba. Dukiya ita a duniya ce kaɗai, ba a lahira ba. Idan ka mutu shi kenan, ba wani sauran labari. To kuma Allah ya wadata mu da arziki ne ba don komai ba, don mu taimaki na ƙasa da mu, su ma mu ɗaga su. Idan kana da makwabta suna cikin wani hali, bai kamata kai don Allah ya wadata ka da arziki ka rinka nuna kafi wani ba. Janyo su a jiki, mu taimaka musu ga baki ɗaya, su ma 'yan uwanmu ne ga baki ɗaya. Dan Allah 'yan uwa, sai mu yi ƙoƙari mu gyara insha Allah. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za ku rinka samun sababbin videos ɗinmu da muka watsa.